Ba su fatan samun shi. Wallahi a garin Kaduna mun taɓa shiga prison muna musu karatu. Limamin CC condemned criminals, wanda su ko a prison ɗin ma a cikin prison suke. Da za a fito da su convict, a ciro su daga inda suke su fito ɗan waje, to su da ko ba a kai su waje ba ma su alhamdulillah. Akwai wani ɗaki a cikin wurin, ya ce malam da akan kai mu wasu wurare a harbe ma'aikata, amma yanzu kaga wannan ɗan ɗakin kuleka wasu ƙarafa ne masu mugun tsini guda huɗu, kuma ɗakin daidai tsawon mutum ne. Ya ce in kisan ta kai ga dole a nan za a yi, to za a saita wannan ƙarfen daidai zuciya, wannan daidai kaza, sai a buga su sai su shige. Da an zare su sai dai mutum ya zube kamar buhun dawa. Ya ce amma malam ina muku rantsuwa da Allah ban tsoron ɗakin nan. Ni yanzu tashin hankali na ɗaya ne a duniya. Shin tuban da na yi yanzu nake jin ina so in bi Allah, Allah zai karɓa ko za a ga dan wahala ne na tuba? Ya ce ba na bakin ciki wallahi yanzu a tsani wurin nan, amma Allah zai karɓi tuba na. Sai fashe da kuka. Fuskarsa duk ta canza. Ma'ana na nufin akwai tabo wane ne? Ya ce ni malam mu fashi muke yi. Wannan abin da kuka zo kuke gaya mana ba mu taɓa jin shi ba a baya a rayuwar mu, a ƙauye muka taso kuma abin da muka koya kenan wannan sana'an fashi. Ya ce kawai abin da muka sani mai artabu da 'yan sanda da jami'an tsaro. In sun kashe mu sun kashe, in mun kashe su mu ma mun kashe, kowa kawai abin da zai. Ya ce to amma yanzu Allah zai karɓa wannan abin, yanzu shine limami a cikin wurin. Wallahi shi ke musu nasiha. Ya ce akwai wani mu je ku gan shi, shi yana cikin bayan ma a cikin sisi da a cikin rodi yake. Ya ce malami ina so ku yi mun taimako ɗaya. In ce menene shi? Ce ban so in mutu babu hadisin annaba a ƙirji na. Me zai faru? Ya ce a fara koya mai Riyadus Salihin. Me yasa za ka fara da Riyadus Salihin? Ya ce na gama arba'una hadith a hannun wani malami, sai muka bincika muka ji wani abokinmu ne ke shigowa yana koyar da shi. Wani ya ce zan siyo maka, ya ce a'a, akan kawo mun kuɗi daga waje, ina so in siya da kuɗi na don Allah ya san da gaske wurin shi na dawo, ko da ajali zai riske ni ana. Wallahi haka ni na san lokacin da aka ya ba da kuɗin shi aka siyo mai Riyadus Salihin, aka je kuma ana koyar da shi a gidan yari. Ya haddace hadisai a cikin jin sun yi kasa da guda 50. Yanzu kuma da za mu yi interview a masallacin nan da wuya a samu wanda suka yi hadda irin tashi a wannan littafi. To me yasa na kawo wannan? Shine duk da muke tattauna da su a ƙarshe me ya juyo tunanin su suka ce sallah ce. Sallah ce da Allah ya ce make su tsare su a prison, ya sanya suka tsai da sallah, ya ce sai zukatansu suka gyaru. To na gaya muku wani abu za ku yi mamaki. Wallahi wannan limamin sai da aka zo aka sake shi, sai da ya dawo convict din bai shekara ɗaya ba ma aka sake shi, har yana komawa yana wa'azi a gidan yari. Ya gaya min ya ce yana Kano har ya samu admission a FCE, kuma dattijo ne. Na ce me ya zuciyarka? Ya ce ni ma ina so sai na koyar da mutane kamar yadda aka koyar da. Wa ya fara canza maka tunani a duniya? Ya ce wani malaminku da kuka zo da shi a watan Ramadan. Da ya dinga misali sai na tuna Sheikh Muhammad bin Usman Kano ne muka je prison tare da shi lokacin. Nasiha Malam Muhammad bin Usman malaminmu da ke Kano shi ya canza mai tunani. Malam ma da ne mai kwatance bai gane shi. Ya ce ba zai iya. To kun ga irin wannan alkhairin, idan Allah subhanahu wata'ala yi ka a musulunci, ya gama maka duk wani arziki. Idan ana maganar arziki, kar ka rinka ƙirga yawan motoci account ɗinka, ka fara ƙirga imaninka da sunna da Allah ya baka. Wallahi mutum bai da